An ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Khadija Mai Numfashi da Marwat. Ɗan agajin Izala ya koma Kirista. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ci gaba da gwabza gumurzu na yaƙin tone-tonen asiri tsakanin fitacciyar jarumar Kannywood Khadija Mai Numfashi da kuma fitacciyar 'yar TikTok wato Marwat Dallatu. Wannan abu dai ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafe shafukan sada zumuntan, inda aka yi ta magana a kai. Lallai Khadija Mai Numfashi ta yi alawadai da abun da Marwa ta yi mata na cin amana, sannan kuma duk dai wannan laifi sun ɗaura wa Kabiru Lagos ne, saboda shi ne mu'assasi ya assasa wannan rikici da kuma hargitsi da ruguntsumi da ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙawaye aminan juna guda biyu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kina Hillside da ke da kwartanki, in baki manta ba bari in tuna miki. Aka kira ki aka ce za a ɗaura miki aure. Ko kin manta ne? In tuna miki? He. To, bari ki jin gaya miki. Kuma mu da kike kallo kike ce mana 'yan shaye-shaye, 'yan maɗigo. Ai ke kika fi kama da su. Ke kika fi kama da su. Ni da nake da proof a kanki, nake da evidence a kanki, videos ɗinki fa na Eleganti, na Bubbles, na Piccolo, a Taho Club tun daga Katsina har Kano an zo cin club. Kin san dai yana da su? To, dan azzakarin gindin uwarki. Idan baki fita daga harkata ba, na rantse da sarkin da bashi da abokin tarayya, idan ba sai na tara miki jama'a kamar ranar yaumul Arfa ba, Ubangijin Allah ya tawarwatsa na Marwat. Kuma wacce kike zagi kike ce mata ai kaza da ya kaza kaza ya kaza kaza, shi kanshi mijin naku, shi kanshi mijin naku ya san me ake cewa ne da Hausa, ya san tsaba mai kyau da tsaba mara kyau. Allah na tuba, gindi a wawake kamar ƙofar gari haka bi kika je mai ita kuwa ba. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Ke bar ga miki, mutane suna cewa shaidar duniya ita take bin mutum har kabari. To wallahi yau idan wannan baiwa Allah da kika buɗe baki kike zaginta, kike ɗaga jijiyoyin wuya a kanta, matsiyaciya yar hau munafuka, kin je kin aure mata miji, idan tunaninki za ta tagayyara ko Ubangiji Allah ke ko a iya nan Allah ya ban miki aya, Allah ya ban miki aya a iya nan kawai, a ta riga ta ci gida. Kuma ko yau kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba, ya ci riba. Dan me? Dan na uwarki shegiya kazama ba ƙauya irin ki ma, wawuya sha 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 mai warin baki, kike cewa wani baki da nono baki da yau ke nuna kina ganin shi har ciki kwantacce, tsohuwar guzuma. Ni ban ma san ta ina zaki fuskanci wannan ba. Kai, harka ta wari, ai ina no me no you. A'a, matsiyaciya bai gidaciya yar ƙauye, illiterate.
Hiki na hiki har yanzu yawo kike yi a titi. Gidan mijina nake yanzu haka, kuma wallahi na auri sarki, kuma zama gidan sarki daram. Dukkan shi kuke yin wannan abin. To na auru kuma zama gidan shi daram bi izinin lahi ta'ala. Kuma kada ki manta, ita shari'a saɓanin hankali ce. Halankin manta lokacin da aka ɗaura aure da sarki kika rinka boys a cikin mota, baki san ta kusa da ke ta.
Duka duk waɗanda kuka yi kwalta ɗin, waɗanda kike kwalta ɗin da su ɗin kafin ki auren, akwai wanda ya kai shekarun ki ne? Babu. Me ba mu sani ba. Ban taba zama na yi magana ki ba sai yanzu, wai dan tsabar borin kunya, saboda ke baki da kunya kike tunanin ke cikakkiyar mara kunya ce, bari ki zo ki faɗa min cewar ai ni ma na zauna na yi magana. Ai uwar gwa na zauna na yi magana ki? Baki da wannan abin da zan zauna a magana ki. Wace ke Marwat? Ke ba da ban ma kin raɗe ni ma a TikTok ɗin ba, an kin isa a san ki Marwat Dallatu. Ni nan Khadija Mai Numfashi na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin duk wani abu da kike takama da shi wallahi. Kuma gulma ce kin yi borin kunya, ga muryar ki nan, maimakon ki tsaya mai magana ta fahimta, ko kuma ki ce ita ma ta yi, ko kuma ki san dai abin da zaki faɗa. A'a, sai kika tsaya kina ni borin kunya, kina wani magana wai ai ni ma na je na yi magana ki. Idan na yi magana ki, ki fito da maganar. Ƙarya kike wallahi. Wannan maganar ma ni ban san ta ba. Can da wacce kuka je kuka yi gulmar, ga voice ɗinki nan.
Da kuka je kuka yi gulma aka tura wa kanwata ce, kanwata ni sai ba ta turo min. Bana rayuwa da yan kwanta. Ni sai ba ce ta turo min. Dole kwa ni sai ba mana, kin yadda girman ki, kina matsayin uwarta. Kin yadda girman ki, dole ta nemi lambar ki ta kira ki mana. Mutunci ne da ke? Ai kunyan mara kunya asara ce, Marwat. Ban kuma taɓa tunanin zaki zauna ki magana ta ba, bani da wani haɗi da ke. Na gayyace ki, haɗuwa na da ke, na gayyace ki auren ƙanwata kin zo, ba ma wanda isan kin zo, ba wanda isan kin tafi. Wace ke da? Sannan kuma ni kin gayyace ni auren ƙanwarki, na zo, ni na haska miki gurin. Ƙarya nai? Ni na haska miki gurin. Da na je auren ƙanwar taki me aka yi? Gulma ta fa kuka kama yi fa da ke da yarinya fa da muka zauna tare fa. Yarinya fa kwanan nan ma fa ta biyo ni tana dan Allah in yi haƙuri za ta bani haƙuri, waye waye ne blocking ɗinta. Idan kin ce ba haka ba ne, yarinyar ki sa ta je ta a zauna da ni da ke da
Allah sarki rayuwa. Wai mai kashi a gindi yau shi yake da capacity ɗin da zai kalli wata 'yar cikin gida ta buɗi baki ta ce wai ana ɗaukan wani abu ana bani a cikin arzikin mijinki. Yau dan uban da ya haifi uwar uwarki Marwar Dallatu, ni na miki kama da bata za a ɗauki wani abu a bani? Ai sai dai in ɗauka in bayar. Aikin san sahun giwa ya riga ya ɓadda na raƙumi, dan me dan na uwarki. Shegiya asararriya ban kaɗaɗɗiya. Yo ni ke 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 ke, kama kanki, kama kanki, ki san inda yake miki ciwo. Kin ga idan kina yi wa wasu suna ɗaɗɗaga miki kafa ko suna ɗauke miki kai ko, ni azzakarin fallan gindin uwarki zan ci Marwat. Na rantse da ƙudura da irada, idan kika ce za ki rigima da ni ko idan ba sai na ci kutumar durin uwarki left, right, kwana and center ba, ki ce ni ba 'yar halak ba ce ba. Matsiyaciya ƙazama. Ke bari in buɗe miki wani aiki da biki ran da aka ɗaura.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ɗan agajin Izala ya koma Kirista. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da aka ji Cizo Germany ya yi maganganu dalla-dalla kan wannan rikici da ya faru wanda mutane da dama suke ta cece kuce a kansa. Lalle shi Cizo Germany ya yi alawadai da wannan abu, sannan kuma ya bayyana ɓacin ransa, sannan kuma ya bayyana yadda abun ya kasance. Kan yadda wasu ke yin bayani, sannan kuma wasu abun ya yi musu ciwo ganin yadda wannan ɗan agaji kuma ya kasance yana da alaƙantuwa da na 'yan uwantaka tsakaninsa da gwamnan Katsina, wanda hakan ne fa ya ƙara asasa abin mutane da dama suka yi ta cece kuce a kai. To ba kasafai kake ake samun musulmai da suke fita daga addinin ba, sai dai a samu waɗanda suke shigowa, amma kowa da irin fahimtarsa da kuma yanayin yadda yake ganin abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku.
Akwai wani ɗan jihar Katsina Bahaushe da ya koma addinin Kirista, ma'ana ya karɓi Yesu Almasihu. So akwai wani bawan Allah da ya bidiyo ya ce ga wani ɗan Izala daga jihar Katsina ya karɓi menene, ya karɓi Yesu Almasihu. So na wani ya fito sai tsine mai yake, ya ce ubanka ne, wa ya gaya ba ɗan Izala ne? So za ku ji daga bakinsa. Shi ya ce ɗan uwan gwamna mai ci ne yanzu ne, watan Raɗa, gwamna na yanzu. Ya ce babansa da shi gwamna na yanzu wa da ƙani ne shi. So da dai ku ji a bakinsa. Dan haka wasu kuma da na leƙa comment, na je na karanta a comment, sai na ga wasu na cewa ai ɓarawon mashin ne. Ko gane, wai ɓarawon mashin ne, satan mashin yake da su, waye waye waye, oho, yan zuba suka kama shi. So koma menene, ai mun san in aka yi bidiyo za a ji a gaskiya, tunda ai ba ɓoye social media ba abin da ta ɓoye. Shi yasa muke gaya duk abin da kaga an yi na cuta, kawo shi social media. Duk abin da kaga an yi na cuta, yi sauri ka kawo shi social media. Yawwa, ya cuta, ku yi ƙoƙari ku yi recording ɗin shi ku sa shi a media. Wallahi tallahi, to mutane ne ba sa jin tsoron Ubangiji sai media. So za ku ji daga bakin shi wannan wanda ya karɓi addini na Kiristanci. Za ku ji daga bakin, kawai ne ce ni ne na mai sheri. So za ku ji bayani daga bakin shi, kawai ne ɗauka ko ni ne ko na zo nake faɗan ƙarya, molan kai. Ba molan kai ba ne ba. Ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan kafa, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole.
A yau tare da ni akwai wani ɗan uwa da nake so in gabatar muku wanda shi zai yi bayanin kansa. Ya sunan ka, malam?
Sunana Abdullahi.
Abdullahi. Abdullahi, daga wace jiha kake a Najeriya?
Daga Katsina.
Jihar Katsina, a wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Charanchi.
A ƙaramar hukumar Charanchi. Wani gari a ƙaramar hukumar Charanchi?
Raɗa.
Raɗa. Garin gwamna mai ci yanzu kenan.
Eh.
Madalla. Ubangiji maka albarka. Menene a za mu iya cewa ɗan takaitaccen bayani game da kai?
Takaitaccen bayani a kaina shine zuwa lokacin da na anshi Yesu Almasihu ya kasance Ubangiji na. Na yi karatu a FCE Zaria. Fine and Applied Arts. Mun kasance mu 29. A cikin mu 29, mu uku ne musulmai da gaske. So wannan ne ya sanya, saboda rashin samun fahimtuwa da bami ko assignment haka ko makamantan haka, mun dawo zama gida ɗaya tare da ni da waɗannan Kiristoci na department ɗin mu kenan. Mun zo muna zama da su, na fahimci wata gaskiya a tare da su fiye da yadda suke tsare min mutunci na da mutuncin addini na. In time ɗin sallah ya suke ƙara sanar da ni. Wannan abin shi ya ban sha'awa na fara bincike akan littafi mai tsarki. Bayan na fara bincike akan littafi mai tsarki, na gamsu, na je na sanar ma da mahaifiyata wadda ake kira Nana Umar Radda.
Nana Umar Radda.
Eh.
Kana nufin mahaifiyarka kanwace ga